Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Benin. Asiri ya tonu, ashe wannan shine makircin da ƙasar Benin ta shirya wa ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka ta ci amanar ƙasar Nijar 100%. Hakan ne sa a yanzu haka ƙasar Nijar take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen ƙasar Benin ɗin. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji irin abubuwan da suka faru tsakanin Nijar da Benin ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Benin, inda a yanzu haka an gano ƙulle-ƙullen da ƙasar Benin ta shirya wa ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zamto sai dai mutane su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kamar yadda a yanzu haka ƙasar Nijar ta bayyana cewa ƙasar Benin ta ci amanar ta 100%. A yanzu haka ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da ya faru tsakanin Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar ɗin a dangane da lamarin rikicin da yake faruwa a tsakaninsu. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
To yau ina so in fito ne in yi maganar matsalolin da suke faruwa tsakanin Nijar da Benin. Kowa ya sani wannan matsalar akwai sa hannun mutanenmu na cikin gida. Yau matsalolin da ke faruwa tsakanin Nijar da Benin akwai sa hannun mutanenmu na cikin gida. Akwai mu da munafikai a cikin gida waɗanda ke hidda sirrin Nijar a waje. Muna son shugabannin mu na CNSP su tsaya su yi nazari, su tsaya su yi bincike a cikin ƙungiyarsu, a cikin mutanensu waɗanda suke tare da su, ko ƴan siyasa ko kuma cikin su tsakankanin sojojin, akwai munafikai a cikin wannan tafiyar da ake yi. Yau ina dalilin da yasa ce a cikin su wannan tafiyar da suke akwai munafikai a cikin su. Ko gurbin da sun ka bar mu ƴan farar hula kamar ƴan siyasa su kame wannan gurbin, ko kuma gurbin su cikin su sojojin, a cikin dai biyu akwai munafikai a cikin wannan tafiyar da ake yi. Yau kowa ya gani lokacin da mutanen da sun ka je Benin aiki, kai tsaye an ka Benin ta samu labarin cewa akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu, har suke cewa kuma akwai ƙyan ta'adda a cikinsu. Yau waye ya ba Benin wannan labarin cewa mutanen da sun ka je su kula da petrol kin Niger ba jikinsu ba na gaske ne ba? Waye ya ba Benin labarin cewa mutanen da sun ka je Niger a cikinsu akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu? Kina abu ne wanda sai sai kun tsaya tsakanin ku junanku, kun binciki kanku, ƙyan farar fulla da ke tare da ku waɗanda kun kan ƙyan siyasa a cikinsu akwai minahikai, ko kuma kowa junan sojojin akwai minahikai a ciki. Amma a cikin biyun ga sai an samu waɗanda sun ka hidda wani bayani naku na sirri a waje. Kenan minahikan Niger suna cikin Niger. Yau kowa ya gani muna laƙa Benin laifi, muna laƙa Benin laifi, mun yadda Benin suna laifi, amma akwai minahikai a cikin gida na Niger waɗanda ke fidda sirrin Niger a waje. Tunda kun gani waɗanda mutanen da sun je Benin ba su samu kwana biyu, inda sun samu kwana 2 ne ko kwana 3 a cikin ƙasar suna aiki, sai a ce Benin sun kai bincike sun ka gane da cewa akwai bashi wanda ba na gaskiya ba, ko kuma akwai ƙyan leƙen asiri a cikinsu. Amma ba su yi kwana ko guda ba, radda sun kaje ran nan an ka kama su. Kenan abin yana nuna mana cewa a cikin Niger akwai gurɓatacci a cikin wannan tafiyar wadda take so CNSP ku kunya, wadda ba ta so ku ci gaba. Kenan wannan wa junanku ne, ku je ku yi bincike ku gano minahikai a cikin ku suwaye ke fidda muku bayanan sirri. Dan in ba gano minahikai kun kai ba a cikin ku, wannan tafiya taku ba za ta yi kyawu ba, kuma ba za ta ci gaba, kuma ba za ta kawo abu mai karar da 'yan Nijar gaba ba. Kenan sai kun je kun yi nazari, kun zauna a junan kun yi nazari, ku gane su waye minahikai waɗanda ke fidda sirrin ku a waje. Dan in ba kun kai kun gano sun minahikan da kun taka musu birki, tafiya ku za ta je ko ina ba. Yau mun gani an ɗauki mulki akan cewa za a kwato Nijar cikin tarkon Turawa, za a kwato Nijar cikin bautar da take ciki. To wannan hanyar bautar, banda sojawan Turawa, banda sojawan America da an ka kura, wannan tafiyar mun ga tana so ta saki hanya. Misa mun ce muku tafiyar nan ta so ta saki hanya? Bancin cewa an ce ana so a samar da inci a Niger, a samu mai ta cikin bautar da muke ciki. Bancin sojawan Faransa da an ka kura, wani abu ne an ka canza a cikin tafiyar Niger? Na farko, babu abin da muke aiki da shi a Niger. Babu shi, duka abin Turawa ne muke aiki da shi. Mun ce muna son mu samu yancin kanmu abin, amma kuma muna amfani da Turawan har bisa kai ga yanzu. Na farko, kuɗi da muke kashewa kuɗin Turawan ne na mulkin mallaka, Faransi fa. Kowa ya sani mulkin mallaka kenan. An ce ma Faransi fa yana nufin ki kai bawa ne. Kai mai jina, inda da Faransi fa kake aiki, kana jan an ce Faransi fa ana nufin kai bawa ne. Kai bawa ne kenan. Har yanzu Niger mu bayu ne. Kusan da wannan, ku sashi cikin listin ku, ku rubuta wannan na cewa har yanzu mu bayu ne. Na farko kenan, Faransi fa akwai shi, ba shahi shi ba. Na biyu, tashoshin radiyo kan France da television na France su ne muke aiki da su. Wasu Canal Plus, France 24, wasu RFI, wasu BBC, wasu waye, su ne ke yada ƙarya a cikin ƙasashen Afirka. Su ne ke haddasa ta'addanci. Abinda muke so mu fahimtar da ku cewa abinda sa sun sa waɗannan gidajen radiyo kan, ta ya ne za a yi su biya ƙyan ta'adda in babu tashashen radiyo? Ta za a sani waɗannan mutane suna da musu aiki? Kenan ta wannan tashashen radiyo kan ne suke samun labarun sirri na Afirka, suna yaɗa shi, suna amfani da waɗannan labarukan. Kenan abu na farko, waɗannan gidajen radiyo ko gidajen teluka na Turawa sai mun shahe su a cikin ƙasarmu na Afirka in muna so mu samu kwanciyar hankali kun mu ci gaba. Na biyu kenan. Abu na uku, dokoki na Turawa da su muke aiki a Nijar har yanzu, har kwanan gobe. Kundin tsari su sun ka rubuta mana shi na mulkin ƙasa, dokokin ƙasa su sun ka rubuta mana su, da su muke amfanuwa. Kenan kun gani, ta ne za a yi a ce wai neman inci ne muke yi? Kowa ya sani ba neman inci ba ne muke, tunda a yau bancin sojawan Faransa da mun ka kora a Nijar, ku kawo mana wani mu'amala da mun ka yanke tsakaninmu da Faransa bancin wai sojawan da an ka kora. Kenan ana son a samu inci, dole ne komai da komai sai mun raba hannu da Faransa, mu ce mu ba ma ƙaunar duk abin da ya zan wanga abin ya shafi Turawa. Magana ta gaskiya kenan. Kenan gwagwarmayar da ake yi na neman inci, ƴan uwa, yanzu duk ne an ka fara. In dai sojojin da gaske ne za ku nema ƙasar Nijar inci, yanzu an ka fara. Akwai abubuwa daban-daban daban-daban wanda sai an soke su. Abu na biyu da nake so in yi ma al'ummar Nijar ƙarin bayani shine, kowa ya gani dai rahotanni sun zo mana yau na cewa an soke ma Bazoum rigar kariya, an fidda mai wannan rigar kariya tashi. Ma'ana kenan daga yanzu Bazoum baya cikin kundin tsari ko kuma baya cikin tarihin Nijar na cewa shi shugaban ƙasar Nijar. Baya cikin wannan tsarin na a ce shugaban ƙasar Nijar ne. Yanzu abin da muke jira mu gani, an gurfanar da shi gaban kotu, laifukan da ake zargin shi da shi, ya ne za a faɗa ma 'yan ƙasa cewa ga laifin da ya, ga laifin da ya, ga laifin da ya, saboda 'yan ƙasa su sani. Ba a yin abu a cikin duhu. A fito a 'yan ƙasa bayanin zargin da ake mai, laifukan da aikata, muna jiran mu ji wannan laifin. Abu na uku kuma, zan yi ma al'ummar Nijar bayani ne akan Kwaldef. Yau Kwaldef ana cewa suna amso miliyarukan kuɗaɗe da al'umma ɗin sun sace kuɗaɗe. Amma har yanzu Kwaldef ta ƙi faɗa mana sunan mutum guda wanda ta kwato wannan kuɗin. Kenan Kwaldef inda gaskiya take yi, duk wanda an ka kwato miliyarukan kuɗi gare, a hito a ce mai wane wane kaza an amso miliyon kaza ko miliyar kaza wajen shi, waɗanda ya swace na dukiya al'umma. Tunda dukiya al'umma ce swace. Bai yiwa ni matsayina na juju ko kuma matsayina na aboka ko matsayina na mi in je in ce wanga ɓarawo ne ba tare na haɗu sunan shi ba, in ce kawai ɓarawo ga ɓarawo, ba na haɗu suna ba, to ta za a san wani ɓarawo ne? Kenan wannan ba ma goyon bayan Kwaldef. Ku hito ku faɗa mana azzaluman Nijar waɗanda kun amshi dukiyoyi gare su, ku faɗa mana sunayensu, mu san suwaye ɓarayin Nijar, mu san suwaye azzaluman Nijar. Wagga tafiya ake sai na kuna su fara tafiya. Ku hito komai ku yi ma 'yan ƙasa a buɗe, komai ku yi ma 'yan ƙasa shi a buɗe. Amma in dai har kuna rufe sirrin ɓarayin ƙasa, sirrin minahikan ƙasa, ba kwa so 'yan ƙasa su sani, to magana ta gaskiya mu wannan wurin ba ma tare da ku. Mun yi son komai a faɗa ma talakawa abin da shike faruwa. Yau ina amfanin ɓarawo baka ji kunyar sata ba, wai sai justice sun su ji kunyar wasu ce su faɗi sunan ɓarawo. Ɓarawo shi bai ji kunyar sata ba fa, wai wanda adda kayan ne zai jin kunyar wai ya fito ya faɗa ma talaka ta wani ɓarawo ne. Ba gaskiya ne abin da ake yi. Kwallef, ba gaskiya ne abin da kuke yi. Ku hito ku faɗa mana sunan ɓarayin ƙasar Nijar, mu tabbatar da cewa tabbas gaskiya ne ko amso wannan kuɗin. Amma in dai ku faɗa mana sunayen ɓarayin ƙasar Nijar ba, in kun ka hito ko kun kai sanarwa kun ka ce an amso miliyar kaza, miliyar kaza, miliyar kaza, ba ku faɗa mana sunayen su ba, ba za mu yarda da wannan faɗin su an amso kuɗaɗen ba. Kenan za mu ci Kwaldef kuma da ku ake haɗa kai ana cin amana ƙasar Nijar.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar, da yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoton da suka saurara. Kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.